Zina, idan dai har kana da rai da lafiya, ba za ka daina jin abun al'ajabi da abun mamaki kala-kala ba.
Kala-kala.
To kafin dai mu shanya daɗin wannan labari, bari mu ji ga ita wannan baiwar Allah da ta nemi a sa kai sunanta.
Duniya ta ishe ni, ba ta mako burge ni, kan abin da ya same ni, gara ma mutuwa ne.
Mun haɗu da mijina ne a shekaran da ya zo bautar ƙasa daga jiharsa ta Gombe. Aka turo shi koyarwa a makarantarmu ta mata da ke jihar Filato. A nan ne soyayya ya shiga tsakanina da shi. Mun yi kamar shekaru 3 muna soyayya. A shekarar da ta gabata ne a watan Oktoba aka ɗaura mana aure da shi, na kuma koma garin Gombe da zama. Mijina mutum ne mai matuƙar sauƙin kai da kuma kula da haƙoƙin da suka rataya a kan shi. Don haka ne a kullum ina burin ganin mutuwa ce kaɗai za ta raba mu. Yana gama karatunsa ya samu aiki a wata ma'aikatar gwamnatin tarayya. Aka kuma bar shi ya zauna a nan garin, sai dai yakan yi tafiya zuwa Abuja. A can ni nake zama, shi kuma yakan tafi zuwa Abuja idan hakan ya kama. Kamar yadda na soma baku labari, wallahi tun da muka yi aure har zuwan kamun wannan lokacin, mijina bai taɓa mini wani laifin da ya zan ce ya na riƙe shi a zuciya ba. Duk da an ce ɗan adam bai cika goma, don haka zama aurenmu abin sha'awa ne ga duk wanda ya san mu. Mu biyu iyayenmu suka haifa. Ina da babban wana namiji wanda wani rikici na faɗa addini aka kashe shi da mahaifinmu a jihar Filato. Don haka muka rage daga ni sai mamanmu. Mahaifiyata yanzu take cika shekarunta na 40 da haihuwa. Mace ce da ta sadaukar da rayuwanta ganin nawa rayuwar ya inganta. Ganin yadda 'yan uwan mahaifina suka ƙwace mana dukiyoyinmu, tunda a faɗan da aka yi mahaifina da ɗan uwana sun rasu. Ita take mun komai, take kula da ni. Tabbas mahaifiyata tana da kyan halitta. Idan bata maka bayani ba, ba za ka ce ta kai shekarunta ba. Hakan mutane da yawa suna mata ganin ba ita ta haife ni ba. Mijina yana da shekaru 35 da haihuwa. Ni kuma yanzu nike cika shekaru 24. Bari na tafi kai tsaye wajen dalilin da yasa nike bayyana miki wannan maganar, shi yasa nake neman shawara. Yau sati na 3 da haihuwa, na haifi ɗa namiji. Hakan ya sa mahaifiyata ta zo ganin jikanta, inda ta ce za ta yi kwanaki 2 a gidanmu. Da yake a babban gida muke mai ɗakuna uku, kuma kowane ɗaki daban ɗakinsa, yasa ba mu da wani fargaba na saukar baƙi kowane iri ne. Akwai mutuntawa tsakanin mijina da mahaifiyata irin na surukai, amma ko da wasa ban taɓa ganin wani alamun da zan zarge su da wani abu ba wallahi. Sai dai abin da na gani da idona a daren jiya shi ne ya sauya min tunani na gaba ɗaya. Ya sa ni ɗimuwa da damuwa, ba don saboda natsuwar da Allah ya kimsa mana a wannan lokacin ba, da tuni na kashe kaina wallahi. Abin da ya faru shine na tashi tsakar dare ne domin na shiga banɗaki, sai na duba na ga mijina baya kwance da ni. Da yake shi jaririn namu gadonsa daban ke amfani, mahaifiyata kuma tana wani ɗakin. Hakan ya sa na ji tunani ko ya shiga banɗaki ne. Sai wata zuciya ta ce mun na shiga ɗakin mahaifiyata na yi amfani da banɗakinta. Hakan kuwa na yanke shawara, ina tura ƙofar kawai. Ina tura ƙofar kawai. Ina tura ƙofar sai na ga mijina da mahaifiyata suna aikata alfasha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban iya yin komai ba, don ba su ma san na gansu ba. A lokacin da na gansu, na kasa cewa komai. Rudewa na yi, da ƙyar na iya ɗaukan kafafuwana na koma ɗaki na kwanta a kan gado. Bayan gidan da ban shiga ba kenan. Ina kwance na rufe fuskata da mayafi ina kuka. Gaskiya idan ba daɗin ina neman mafita ba, wannan ƙalubale, wannan jarabawa, ko in ce bala'in da ya faɗa mu, ba abu ba ne ma da nike son in rinka tunawa da shi. Gaskiya idan ba don iko Allah ba da kawai ya saukar min da natsuwa, wallahi da tun lokacin na kashe kaina. Ana haka sai da aka samu kamar mintuna 30 bayan ganin su da na yi, sannan mijina ya dawo. Na kwanta tamkar ina barci. Ya lallaba ya shiga banɗaki ya yi wanka ya dawo. A lokacin ne na soma tunanin wata fura da yake kawo min duk dare nake sha kamun na kwanta, saboda matuƙar son wannan furan da nake yi. Sai na fahimci jiya da ya kawo ban sha ta ba, wanda wajen sau uku yana tambaya ta ko na sha fura. Daga ƙarshe dai na ce masa ban sha ba, ashe duk saboda wannan abin ne ya min haka. Tabbas wannan furan yake sa min maganin barci. Idan na yi barci sai ya shiga ɗakin mahaifiyata. Malama, a yanzu haka ba su san na gansu ba. Ganin muhimmancin da dukkaninsu biyu suke da shi a rayuwata, na kasa yanke hukuncin matakin da ya kamata in ɗauka. Shi yasa na ce ko zan samu shawara daga gurinku. Na Allah malama, a taimaka mini. Ina cikin mawuyacin jarabawar da zuciya ba za ta iya ɗauka ba idan babu shawarar masana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya kamata in yi? Ni dai ban taɓa samun matsala da mijina ba sai wannan. Ba ni da kuma kowa yanzu a rayuwata idan ban da waɗannan mutum biyun da suka shigar da ni wannan matsalan. Da Allah ina neman shawara. Na gode.